Alhamdulillah jama'a, an naɗa wa ƙasar American tarko kuma tana neman ta faɗa wannan tarkon ɗin cap kuma zai kama ta. Jama'a, ƙasar American ita da kanta za ta je ta tsokalo kanta faɗan da za a samu nasara a kanta. Alhamdulillah, wannan gabar muke nema. Na tabbatar da duk wanda ya tashi yau ɗin nan yana da labarin cewa ƙasar American tana niyyar ta kai wa Jamhuriyar Musulunci hari. Ta kai mata hari akan cewa dole ta zo a zauna da ita, a yi sulhu da ita. Inda Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran, ya fito, shugaban juyin juya hali ya fito ya sanar da cewa duk wannan barazanar shi ba zai yi ba, kuma ba wani sulhun da zai zauna a yi. Jama'a, wai kun san me yasa ƙasar American ta dage yau ɗin nan sai ta yi sulhu da ita? Sai ta zauna da Iran? Idan bata zauna da Iran ba kuma za ta kai mata hari. Ba fa komi ba ne ba fa, saboda irin ƙarfin da American ta gwada, da irin manya-manyan makaman da American ta gwada, da irin manya-manyan jiragen yaƙi na sama da na ruwa wanda ta gwada akan dakarunmu, dakarun Yemen ne fa bata samu nasara ba fa. Akan shi ne fa, akan shi ne, da irin su asarar sojojin da aka yi mata, da kuma irin masifar da 'yan Isra'ila za su shiga, da sauran kuma munafukan ƙasashen Larabawa, kuma babu nasara. Kuma kullum sojojin Yemen samun nasara suke akan sojojin American waɗanda ake fafatawa da su a ruwa, da kuma kakkaɓo manya-manyan makamai, da kuma kakkaɓo manya-manyan jirage na sama da na ruwa. Akan shi ne fa kaɗai. Amma duk da haka ƙasar American kai mugayen hari take yi a Yemen, tana kashe civilian, amma ba a faɗa. Mugayen hari. Amma ƙasar Yemen idan ta tashi mayarwa, manya-manyan sojojinta da manya-manyan makamanta wanda take ji da shi, duk wani jirgi da ƙasar America take ji da shi, tana gani idan ta yi amfani da shi a ƙasa za ta gama da wannan ƙasar, wallahi azin ta yi shi a Yemen ta kasa samun nasara. To shine kuma yanzu ta tabbatar da cewa fa in fa ba fitowa ta yi ta gwabza da uwar ɗakin ta ba wadda take ɗaurewa ƙasar Yemen ɗin gindi, wato Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran, in fa ba fitowa ta yi ta gwabza ba fa, to fa makamanta za su ƙare ne a Yemen, sojojinta za su ƙare ne a Yemen, ƙarfinta zai ƙare ne a Yemen. Daga lokacin da kuma ƙarfinta ya ƙare a Yemen, ita kuma fa ƙasar Iran za ta taso ne ta ƙara shafe ta gabaki ɗaya. Shine ƙasar America take so ta yi amfani da ƙarfinta, ta yi amfani da ƙasashen Larabawa munafukai, ta yi amfani da ƙasar Yahudu, ta yi amfani da ƙasar Turawan nan, su zo su farwa ƙasar Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran. Idan suka gama da ƙasar Iran gabaki ɗaya, to sun gama da ƙasar Yemen, sun gama da dakarunmu na Gaza, sun gama da Lebanon, ko kuma in ce sun gama ma da Iraki, sun gama da wannan ƙasashen. Duk wannan abun fa shine ƙasar American yanzu ta gama shirinta, ta gama ebo makamanta na nukiliya ne, na komai da kuke tunanin. Ƙasar American ta shirya sojojinta akan tana shirye-shiryen za ta kai wa Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran, ƙasar da duk duniya babu ƙasar da ta tsaya wa addinin Musulunci yanzu in ba ita ba, za ta kai mata hari. Aiko ƙasar Iran tana samun labari nan take yanzu duk wani missile ɗinta, ba fa missile ɗin da dakarunmu na ƙasar Yemen suke amfani da shi ba, ba kuma missile ɗin da dakarunmu na Lebanon suke amfani da shi ba, ba kuma irin missile ɗin da dakarunmu na Gaza suke amfani da shi ba ne fa. A'a, missile ɗin da ita kanta ƙasar America ɗin bata san sunansa ba, ko suna babu a jikinsu, ko suna babu a jikin shi, fari ne fat, wanda fari ne fat, wanda ba a san irin kalar ɓannar da zai yi ba. Kuma da duk wani iya kariya da kuke tunanin cewa ƙasar Jamhuriyar Musulunci tana da shi, ta riga ta kare ƙasar ta gabaki ɗaya, kuma ta ɗaura miliyoyin missile missile na kare makamai da kuma na aika su duk duniya kuma inda ta ga dama. Kuma ta ce tana jiran American ta zo ta same ta, ta zo ta same ta. Mu dama mun tabbatar da cewa duk wannan kwana-kwanan dole sai an fito an gwabza fa. A lokacin da kuma Rasha ta riga ta fashe can ma, Rasha ta riga ta fashe, wannan munafurcin da suka zo su ɗaura shi a Rasha ya riga ya kunce. Yanda idan Putin ya fito zai gama da su Turai, shi kuma Trump idan ya ce zai dawo nan kuma za a gama, Jamhuriyar Musulunci za ta gama da shi. Wallahi game ɗin yana tafiya daidai yanda ake so ya je ne, kuma daidai inda ake so ya zo. Saboda haka ba abin da ya dace a gunmu mu al'umman musulmi irin addu'a. Kuma babu ƙasar da ya dace mu addu'a irin Jamhuriyar Musulunci, ƙasar da ta tsaya wa addinin Musulunci, ta tsaya wa al'ummar Gaza, ta tsaya wa duk inda ake cutar da musulmi, kuma ta ce tana tare da su. To wallahi dai yanzu ƙasar American ta shirya, kuma sun tabbatar da cewa idan suka tsaya wa Yemen fa, Yemen kunya za ta sa su. Kuma Yemen a duniya ƙasa ce wanda ake mata kallon ƙasƙantattar ƙasa.
Ba ta da arziki, ba ta da makamai, ba ta da yawa, ba ta da komai yau, amma gashi nan ta sa ƙasar American ciwon kan, ƙasar da take girgiza duniya, ƙasar da idan hararar mutum yayi sai ya kwana bai yi bacci ba. Yau gashi nan sun rasa yadda za su yi ta. Sun tabbatar da cewa idan suka sake suka biye wa ƙasar Yemen, to fa za su ji kunya. Gwara a yi ta ta ƙare, kuma wallahi sai an yi ta ta ƙare. Dole ne sai sun fito, ko suna so ko ba sa so. Wallahi sai gaskiya ta yi halinta. Wallahi sai gaskiya ta yi halinta. Duk inda kuka san cewa ƙasar America tana da ƙarfi, to sai wannan ƙasar ta ruguje. Duk inda kuka san cewa ƙasar America ita take leading ɗin shugabannin wannan ƙasar, ta ajiye su akan zalunci, suna zaluntar da al'ummar mutane, wallahi sai wannan ƙasar ta ruguje. Kuma wallahi game ɗin nan ya riga ya faɗa daidai. A yanzu dai Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran, ta gama da kominta, kuma ta ce ina jiran zuwanku, sannan kuma ku ga me zan yi. Kuma wallahi da wuya ƙasar American ta kai. Saboda haka jama'a, ku yi ta addu'a Allah sa ta kai, kuma Allah ya ba mu nasara. Allah ya ba mu nasara. Allah ya ɗaukaka musulunci, ya ƙasƙantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kan. To alhamdulillah jama'a, ana nan ana gabza faɗa na cacar baka tsakanin ƙasar American da kuma Jamhuriyar Musulunci, inda tun jiya, ko kuma ce tun yau da safe, inda shugaban ƙasar American Donald Trump ya fito yana ta cacar baki yanda kasan zai bada okay ne a je a yi lugugen wuta a jamhuriyar Musulunci. Nan take Jamhuriyar Musulunci bayan ta gama dukkan shirin ta, ta ce tana jiran zuwan su. Ashe ba wai ita ƙasar America din take jiran su ba. Nan take sai muka hango shugaban juyin juya hali na Jamhuriyar Musulunci, wato Ayatollah Khamenei, tsoho mai ran ƙarfe, Ubangiji Allah ya ja da zamaninka, giwa kuma zaki, wanda idan Yahudawa suka gansa suke firgita, idan Turawa suka gansa suke firgita, idan munafukan Larabawa suka hango sa ga baki ɗaya su ma suke yi, wanda ya tsaya wa addinin Musulunci, ya tsaya wa Musuluncin, ya tsaya wa duniya. Kai ba ma Musulunci ba, rauda na in ma kana Musulunci, in kuma baka Musulunci, in dai ɓangaren zalunci ne, to ya tsaya maka. Ya fito ya ƙara yin wata bulala, ya ƙara wata bulala, ya shirya taro a cikin gaggawa, ya ce dole ne fa, dole ne fa sai an kawar da Yahudawa a Palestine. Dole ne sai an kawar da su saboda irin zaluncin da suke, saboda sun daɗe suna zaluntar mutane. Ba abin da ya cancanta da su irin a tayar da su, irin a yi lebur ɗinsu, irin a ce babu su a Gabas Tsakiya, irin ma a neme su a rasa, irin a goge map ɗin ƙasar Isra'ila ga baki ɗaya. A yanzu yanzu ne fa fito yi wannan maganar. Kun san me yake nufi? Idan ƙasar American ta ce za ta kai masa hari, to kafin ya kai wa ƙasar American ɗin fa, ƙasar Yahudu zai fara tayarwa. To wallahi ƙasar American ko ba za ta kai wannan harin ba, ba za ta kai wannan harin ba, saboda ƙasar Yahudu, ƙasar Isra'ila zuciyar American ce. Ƙasar Yahudu zuciyar American ce, kuma zuciyar ƙasashen Larabawa nan ne. Kuma sun tabbatar da cewa in har aka kai masa hari, to kafin ya taɓa kowace ƙasa ita zai fara shafewa, sannan ya wayoyi ƙasar American, sannan kuma ya wayoyi ƙasashen munafukan musulmai. Saboda haka jama'a, ana nan ana buga game ɗin, muna gefe kuma muna shan shayi, muna addu'a. Ubangiji Allah ya ba mu nasara. Wallahi gaskiya ta danno. To alhamdulillah jama'a, bayan iban sama da sati 2 ko kuma sama da kusan sati 3 ana gudanar da zanga-zanga a Turkiya, to a yanzu fa har yanzu wannan zanga-zanga bata tsaya ba, in ban da karuwa da ta ci gaba da yi. To a yanzu dai rahoton da yake zuwa mana, ana nan ana jefa ƙuri'un yadda za a yi a sauke Erdogan. Ana nan ana duba yiwuwar yadda za a sauke Erdogan, saboda kullum dai zanga-zanga tsamari take yi, ba wai targun ba. Sun yi amfani da barkonon tsohuwa, ba a daina fita ba. Sun yi amfani da kama ɗaru dubunnan mutane, ba a daina fita ba. Sun yi amfani da bindigogi sun kashe mutane ma, amma duk da haka ba a daina fita ba. To yanzu dai abin ya ci tira. 'Yan majalisun ƙasar da kuma manya-manyan ƙasar sun fara jefa ƙuri'a da yiwuwar yi wa shugaba Erdogan kiranye akan ya sauka ya bar mulki. Ana ikirarin cewa wannan ƙasar Turkiya, in har aka saukar da Erdogan, to shine mutum na biyu. Akwai mutum na farko da kuma yanzu ana sa ran shi ma zai fita, za a sauke shi, zai zama mutum na biyu a tarihin ƙasar Turkiya wanda suna kan mulki aka saukar da su, wanda kullum 'yan ƙasar suna fitowa suna zanga-zanga da kuma rufe hanyuka da kuma nuna baƙin jinin cewa sun gaji da mulkinsa, sun gaji da irin.
Bauta da yake wa ƙasar Turawa da kuma ƙasar Yahudu. Sun gaji da ɓata musu suna da yake yi da kuma kallon cewa yana shi mutumin kirki ne ko kuma yana yi wa ƙasarsa adalci. Daman can su ba sansa suke yi ba, kawai ɗaurin gindi ya samu na ƙasar American da kuma ƙasar Isra'ila da kuma sauran ƙasashe, shi yasa ake musu mulkin mallaka. To a yanzu dai gashi nan sun fito ƙwansu da ƙwarƙwatarsu kaman ƙuda. Hakan ya tilasta wa manyan ƙasar da 'yan majalisun ƙasar jefa ƙuri'a cewa za a sauke Erdogan. Sannan kuma ana tunanin cewa bayan an sauke shi za a kafe, za a sanya wanda za a ɗaura ko kuma a yi sabon zaɓe. Alhamdulillah jama'a, da kaɗan kaɗan dai dara tana cin gida. Su ma sauran munafukan muna sa ran hakan zai biyo kansu bi iznillahi, in ma ya biyo a hakan da sauƙi, in har ma ba zuwa za a yi har gida a far musu ba. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Amma Erdogan kam duk cikinsu babu wanda ya ci dunduniyar addinin Musulunci, babu wanda ya zalunci al'ummar Gaza, babu wanda ya zalunci ya zama munafiki sama da shi. Wallahi idan hakan ya zo masa ma aka sauke sa, to abin ya zo masa da sauƙi. Kuma mun tabbatar da cewa ko an sauke sa, to fa ba zai zauna a Turkiya ba, ko ba zai zauna lafiya ba, saboda 'yan ƙasar sun gaji, sun gaji jama'a. Saboda haka a sa sa addu'a kuma a ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya sa wannan ƙuri'ar da za a jefa a.